Mutanen nan uku, da hamshaƙan 'yan kasuwa, da shahararrun malamai, da fitattu jajirtattun shugabanni, suna da wasu ɗabi'u guda 10 da suka wato tattara a kansu, wato suke da irin waɗannan ɗabi'u. Na farko, za a tarar da su masu hangen nesa ne. Suna iya duba hangen gobe, su sa burinsu, sannan su samu hanyoyin cimma wannan buri nasu. Abu na biyu, za a same su yawancinsu masu ɗa'a ne, wato suna kiyaye halaye da ɗabi'u masu kyau. Abu na uku, za a same su yawanci suna da aminci, wato za ka iya aminta da su, suna kuma da gaskiya. Wato suna dogara da tsayawa kan gaskiya da amana waɗanda su ne suke fidda su kuma suke ƙara ba su martaba da ci gaba. Abu na huɗu, suna da hikima da adalci, wato suna amfani da basira da ilimi da ƙwarewa wajen yanke shawarwari na irin abubuwan da suke gudanarwa. Sannan kuma suna da haƙuri da juriya da duk wani ƙalubale da zai taso musu. Ba su cika damuwa da kushe ko kuma su riƙa sare musu gwiwa ko su yarda a riƙa sare musu gwiwa ba. Su duk abin da suka sa a gaba za su tabbatar sun cimma burinsu cikin ikon Allah. Abu na shida shine sun iya sadarwa, suna da hikimar zance, suna kuma da wato iya jan hankalin mutane a wajen zance. Sannan suna da wato wata hikima ta jan mutane kewaye da su, su zama koyaushe suna da mutanen da za su amfanar da juna kurkusa da su. Sannan akwai su da juriya ta hidimtawa mutane, domin su a ganinsu duk wani abu da suke sun fi hangen nasarar waɗanda suke mu'amala da su, ba nasarar kansu ba. Wato nasararsu ta dogara akan nasarar mutanen da suke mu'amala da su. Sannan na takwas, za a ga cewar suna da wato basira ta zamantakewa da mutane. Da wuya ka ga wato kullum cikin mutane suke, kuma kullum koyaushe kewaye da mutane suke. Sannan kullum cikin neman sani, abu na tara kenan ko nake jin, kullum cikin neman sani suke da neman ilimi da sanin abubuwan da ke faruwa, domin waɗannan abubuwan suna taimaka musu wajen harkar su, wato neman ƙarin ilimi. Don duk wanda ya zauna baya ƙarin ilimi, ai ba wata ƙaruwa da zai samu. Abu na 10 shine gaskiya suna da sauƙin kai. Yawanci za ka ga shahararrun masu kuɗi, hamshaƙan masu kuɗi, shahararrun malamai da kuma jagorori, za ka tarar wato suna da sauƙin kai, suna da sauƙin mu'amala. Sai ga duk da wato zama da suke cikin hidima, da wuya ka buga musu waya ba su ɗauka ba. In ba su ɗauka ba ma sa bugo maka. To duk yawanci haka suke. To Allah ya sa mu dace. Kuma ina ƙara tuna mutane cewar ina da shiri na rediyo da ake kira Ina a Duba Mana Hanya, da ake sawa a kafafen yaɗa labaran Freedom ta Kano da Dala FM ta Kano da Freedom ta Dutse da Freedom ta Jigawa. Sai a lalubo da wane lokaci suke sawa. Yawanci dai a ƙarshen mako ake sawa, kuma Allah ya yarda za mu fa'idantu.